Masu kallonmu da sauraronmu, alhamdulillahi, ga mu a birnin Madinatul Munawwara. A dukkan musulman duniya sun san ina ne Madinatul Munawwara, sun kuma san mecece Madinatul Munawwara. Allah ya kawo mu wannan birni mai daraja, mai albarka, wato gari da Sayyidina Muhammadu Rasulullah yake a kwance a cikinsa tare da manyan sahabbai irin su Abubakar, Umar, Hamza da sauransu, da kuma manyan sahabbai wanda suka yi wa addini hidima. Jama'a, za mu kewaya masallacin Madina da wasu ɓangarori a cikin garin Madina domin kawo muku ku gane wa idanku a inda kuke a faɗin duniya yadda Madina Almunawwara take. Madinatul Munawwara gari ne da dukkan baƙi masu aikin haji ko umra suke kai ziyara. Wasu suna farawa daga Madina, wasu kuma su zo Maka da farko.
Birnin Madina, wato Madina Almunawwara, gari ne da ke ƙarƙashin lardin Hijaz da ke cikin Saudi Arabia. Wannan birni na ɗaya daga cikin garuruwa masu daraja a addinin Musulunci. Ana mata laƙabi da ɗaya daga cikin cibiyar Musulunci. Gari ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna bayan ya yi hijira daga Makka. Garin Madina ya kasance babban gari mai faɗin kilomita 589, haka kuma yana ɗauke da kimanin mutum sama da miliyan 1,183,205. Ana wa Madina laƙabi da sunan Yathrib amma tun kafin zuwan Musulunci, inda daga baya aka canza mata suna zuwa Madinatul Munawwara. Akwai tafiyar kimanin kilomita 340 daga birnin Makka zuwa Madina. Sai dai an haramta wa waɗanda ba musulmai ba shiga wannan gari saboda darajarsa ga al'ummar musulman duniya. A cikin ƙarni na huɗu, tarihi ya nuna cewa an sha fama da yaƙe-yaƙe a garin Madina tsakanin ƙabilun da ke zama a wannan gari, har izuwa lokacin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne ya sasanta dukkan wata rigima da ke afkuwa a wannan gari. Madina shi ne gari na biyu mafi amfani ga musulmai a lokacin aikin hajji, domin kuwa yana ɗaya daga cikin guraren da ake ziyarta a lokacin aikin hajji da kuma umara, kasancewar yana ɗauke da gurare daban-daban waɗanda suka shafi addinin Musulunci a tarihance a kuma aikace. Mutanen Madina mutane ne masu matuƙar son baƙi, ba sa nuna bambanci a tsakanin mu'amalarsu da sauran jama'ar da ke shiga cikinsu.
Nigeria good customer. Very, very good Nigeria.
Yeah.
My friend, Alhaji Jamil.
Yeah. Thank you very much.
Thank you.
Wata kyakkyawar mu'amalarsu da mutane shine yadda suke ɗawainiyar raba abinci ga mutanen da suke azumi a lokacin azumin watan Ramadan. A kowane saƙo da lungu da kuma cikin gidaje, jama'a ne ke ƙoƙarin yadda za su ba da abinci sadaka domin samun lada a gurin mahaliccinsu. Wannan ɗabi'a ta zama ruwan dare a garin Madina. Kamar yadda kowane gari yake akan harkar da ta shafi kasuwanci, haka ma garin Madina suna da nasu irin salon kasuwancin. Suna ɗauke da manyan shaguna da ke kan manyan titunansu, Kowane shago yana da irin kayayyakin da yake sayarwa don buƙatun jama'a. Wasu sukan sayar da jakunkuna saboda matafiya, ga kuma sarƙoƙi kala-kala tun daga waɗanda suka shafi zinari har izuwa na azurfa. Har ila yau masu kayan marmari su ma kan sayar da nasu kayan a cikin shaguna, musamman dabino da bagaruwa da sauran kayayyaki irin na wasan yara. Sai kuma kayayyakin masarufi irin wanda mutum zai siya ya dafa. Ɗaya daga cikin gurare masu daraja a wannan gari shine masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake kira da Masjidul Nabawi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
A cikin shekara ta 622 bayan zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina a bisa raƙumi, ya sauka a wannan guri ne wanda aka gina wannan masallaci, inda a wannan lokaci ana amfani da filin gurin a matsayin gurin shanya da kuma binne mutane. Daga baya ne bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallaki gurin, ya mayar da shi masallaci wanda aka yi tsawon wata 7 ana ginawa. Bayan afkuwar yaƙin Khaibar aka sake faɗaɗa wannan masallaci, inda daga baya aka sake faɗaɗa shi a lokacin khalifancin Sayyidina Umar. A cikin shekara ta 649 Sayyidina Umar ya sake rushe wannan masallaci tare da sake gina shi yana mai fuskantar Ka'aba. An ɗauki lokaci mai tsawo ana wannan aiki domin an shafe kimanin wata 10 ana gudanar da ginin wannan masallaci. Cikin shekara ta 707 aka sake gyara masallacin inda aka yi shi daidai da wancan zamani, sai dai an shafe kimanin shekara 3 ana gudanar da wannan gyara. Haka dai aka ci gaba da gyara masallacin har lokacin zuwan masarautar Saudiya a cikin shekara ta 1932, inda aka sake gyara shi zuwa wani fasali na wancan zamani. A cikin shekara ta 2012 aka ba da kwangilar sake faɗaɗa wannan masallaci a kan kuɗi dala biliyan 6 ta yadda zai ɗauki kimanin mutane miliyan 1.600 domin aiwatar da ibada. Masjidul Nabawi ya zamo ɗaya daga cikin masallatai mafi kyawu da daraja a duniya. Ya kasance cikin tsarin gini irin na wannan zamani da muke ciki.
Ya kasance ɗauke da daddumai a cikinsa da kuma wajensa domin samun aiwatar da ibada cikin daɗi. Duk da tsawo da yake da shi, an tanadi na'ura mai sauke mutane ƙasa zuwa inda aka tanada domin yin amfani da ruwa, wato banɗaki. Waɗannan banɗakuna suna da tsari irin wanda mutum ɗaya ke iya shiga ya yi amfani da shi. A koyaushe suna cikin tsafta da kyakkyawar kulawa. Sai kuma gurin yin alwala wanda shi ma aka gina shi ɗauke da guraben da mutum zai zauna ya yi amfani da famfon da ke zubo ruwa don buƙatarsa. Har ila yau an kawar da duk wani nau'i na ƙasa wanda zai kawo ƙura ko kuma datti a ciki da kuma harabar masallacin. Wato dukkan cikinsa yana da nau'in gini na siminti wadda aka yi zane a kansa mai kama da tarazo, ta yadda jama'a kan iya yin ibada ba tare da sun shimfiɗa dadduma ba. Wannan ya samo asali ne a dalilin kyakkyawar kulawa da wannan masallaci ke samu a ɓangaren da ya shafi tsafta. An tanadi ma'aikata na musamman domin kula da tsaftar wannan masallaci, har ma da motocin da ke goge dukkan wani dattin da ke harabar wannan masallaci. Wani abin mamaki ga wannan masallaci shine yanayin samar da hasken wutar lantarki, domin a duk lokacin da duhu ya fara, masallacin yana zama cikin hasken gaske.
Kallonmu da sauraronmu, yau kuma ga mu a nan dai cikin birnin Madinatul Munawwara, inda za mu tafi da ku har zuwa Masjidil Quba. Masjidil Quba masallaci ne mai albarka, mai daraja da ake zuwa domin ziyara. Babu wani wanda zai kawo ziyara garin Madina ba tare da ya je Masjidil Quba ba. Masjidil Quba waje ne da yake da ɗimbin tarihi da kuma yana cikin manya-manyan gurare da ake buƙatar duk wanda ya zo ya kai ziyara domin ganewa idansa wannan waje. So da yawa ko kuma a yadda tsari yake, idan an je Masjidil Quba akan yi sallah raka'a biyu, a yi addu'o'i domin ziyara, a roƙi Allah akan dukkanin buƙatu da ake da buƙata a cikinsu. Ku biyo mu domin zuwa Masjidil Quba, ku gane wa idanku yadda Masjidil Quba yake da kuma yadda ake gudanar da ibada da raka'atain a cikinsa da sauransu. Da fatan za ku ci gaba da bin wannan shiri mai albarka, shirin Mu Kewaya Duniya, wanda yake shiga ko'ina a faɗin duniya domin kawo muku abubuwa, ya wayan muku da kai akan yadda abubuwa suke a wasu garuruwa, ya nuna muku yadda ake waɗannan abubuwa kuma ku ganewa idonku. Da fatan ba za ku ƙosa da kallon mu ba, muna nan dai a cikin garin Madinatul Munawwara.
Masallacin Quba na ɗaya daga cikin tsofaffin masallatai a duniya. Masallaci ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kafa harsashinsa da hannunsa.
Masallaci ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ziyarta a duk ranakun Asabar ta kowane sati. Masallaci ne mai girman gaske ɗauke da haraba mai girma. An ƙawata cikinsa da gurin ajiye littattafai da kuma dardumai. A gefe guda kuma ga wajen ajiye takalma kafin a shiga cikin masallacin, inda jama'a ke aiwatar da ibada ta raka'a biyu a matsayin nafila. Mafi yawancin masu ibadar umara sukan tsaya a wannan masallaci su yi wannan nafila kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. Kamar yadda tarihi ya nuna a cikin addinin Musulunci, masallacin Quba shine masallaci na farko da aka fara ginawa tun bayan da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kafa harsashin ginin masallacin. Sahabbansa sun duƙufa sosai har lokacin da aka gama gina shi.
Masu kallon mu, kun san cewa Madinatul Munawwara gari ne da yake da wajen ziyara masu yawa a cikinsa, kamar irin su Uhud da kuma kabarin Sayyidina Hamza. Kabarin Sayyidina Hamza waje ne da dukkan mutane musulmai in suka zo birnin Madina suke kai ziyara a wannan kabari su yi addu'o'i. Sannan akwai kamar irin su Masjid Qiblatain. Masjid Qiblatain shi ma masallaci ne da yake da alƙibla guda biyu, ma'ana an yi sallah a cikinsa akan alƙibla guda biyu. Farko ana fuskantar masallacin Ƙudus da yake a ƙasar Palestine, inda daga baya aya ta sauka cewa a juya zuwa Baitullahi Haram mai albarka. To ma'ana wannan shine asalin wannan masallaci da ya ɗauko ake kiransa Masjid Qiblatain, saboda an yi sallah a cikinsa a fuska, ma'ana alƙibla har guda biyu. Wannan masallaci za mu kawo muku shi domin ganin shi ma yadda yake da kuma yadda jama'a suke zuwa suke ziyara a cikinsa.
Masjidul Qiblatain, wanda ake wa laƙabi da suna masallaci mai alƙibla guda biyu, ya kasance guri da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karɓi umarnin canza alƙibla daga fuskantar Jerusalem zuwa Makka. Wannan masallaci na ɗaya daga cikin masallatai uku na duniya waɗanda suka fi kowaɗanne daɗewa. Masallaci ne da yake da tsahon gini ta yadda har sai an bi ta matattakala domin hawa wani ɓangare. Yana da dogon tsari na gini da kuma faɗin gaske, cikinsa na ɗauke da hasken wutar lantarki ta kowanne saƙo. An kuma shimfiɗe dukkan cikinsa da dadduma, aka kuma bambanta wurin sallar mata